Fadar shugaban Najeriya ta ce cin bashi ya zama dole don ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Jam'iyyar PDP ta mayar da zazzafan martani ga jam'iyya mai mulki ta APC. Hukumar yaƙi da fataucin miyagu ta Najeriya NDLEA ta kama wasu maniyyata aikin hajji a jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare, ɗaruruwan Yahudawa 'yan kama wuri zauna sun kutsa kai cikin masallacin Ƙudus. Masu kallon mu, barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran talabijin na Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Babbar jam'iyyar adawa Najeriya PDP ta mayar da martani ga jam'iyyar APC bisa murnar da mambobin jam'iyyar ke yi na ficewa wasu 'ya'yan jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya mai mulki gabanin zaɓukan shekarar 2027. Da yake mayar da martani ga salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya yi gargaɗin cewa sauye-sauyen sheƙa ba zai yi wani tasiri ba a zaɓen shekarar 2027. Debo ya kuma yi watsi da manufofin shugaba Tinubu waɗanda suke ci gaba da sanya al'ummar Najeriya a cikin baƙin talauci da wahalhalu baya ga tsadar rayuwa wadda al'umma ke kokawa a kai. Martanin nasa na zuwa ne biyo bayan sauya sheƙa da mambobin jam'iyyar PDP da LP suka yi zuwa jam'iyya ta APC, inda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa PDP Ifeanyi Okowa da gwamnan jihar Delta suka koma zuwa jam'iyyar ta APC. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa baya goyon bayan dokar ta ɓaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a jihar Rivers. Wike ya bayyana haka ne biyo bayan dakatarwar da shugaba Tinubu ya yi wa gwamnan jihar Fubara da kuma 'yan majalisar dokokin jihar to na tsawon watanni 6 sakamakon rikicin siyasar da ya barke a jihar. Sai dai Wike ya ce duk da wannan rikici da ya faru baya goyon bayan matakin na Tinubu. Wike ya kara da cewa babu wani takun saƙa tsakaninsa da gwamna Fubara, sai dai kawai ya yi sake wajen miƙawa maƙiyansa wuya da suke yin amfani da shi domin cimma muradunsu na siyasa. Kazalika Wike ya kuma kare kansa bisa zargin da wasu ke yi na cewa yana da hannu a wajen dakatarwar da aka yi wa gwamnan, inda ya ce gabanin ɗaukar matakin da shugaba Tinubu ya tuntuɓe shi da ba zai goyi bayan matakin ba. A nan ma dai ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya mayar da martani kan kalaman da babban jagoran jam'iyyar PDP Bode George ya yi na cewa PDP ce ta ɗaga ministan. Da yake mayar da martani ga kalaman nasa, Wike ya ce shi ne mutumin da ya ɗaga jam'iyyar ta yi suna har kuma yi nasara lashe zaɓe a cikinta, saɓanin George wanda ya gaza taimakon jam'iyyar wajen lashe zaɓen a jihar Lagos. Wike ya ƙara da cewa kamata ya yi shugaban ya ajiye aikinsa a matsayin jagoran jam'iyyar ya koma karanta labarai idan ya rasa aikin yi sakamakon yadda gazawarsa ta fito fili. Wike ya ce mutumin da ya kasa taɓuka komai a jiharsa face kuka da al'ummar jihar ke yi kullum shine zai yi wannan kalaman, wanda kuwa lokacin tsohon shugaban Najeriya Jonathan yana kan mulki su ne suka taimaka wa jam'iyyar ta kai ga lashe zaɓen shugabancin ƙasar a wancan lokaci. Fadar shugaban ƙasa ta kare matakin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take ɗauka na ciwo bashin, ta ce karɓar bashi ya zama dole don ci gaban tattalin arziki. Manyan hadiman shugaban ƙasa ne suka yi bayyana hakan ga manema labarai, inda suka yi bayani kan yadda gwamnatin ke tafiyar da tattalin arziki da kuma irin hangen nesanta. A makon da ya gabata, shugaba Bola Tinubu ya aike da buƙatar zuwa majalisar tarayya domin neman amincewa da ƙarin bashi na waje da na cikin gida da jimillar su ta kai naira tiriliyan 34.15. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai da dabaru Bayo Onanuga, yayin da yake amsa tambayoyi dangane da yawan bashin da Najeriya ke karɓowa, ya kare matakin karɓar bashin da cewa ba laifi ba ne. Hadimin shugaban ƙasar ya ce ko ƙasashen da suka yi ci gaba irin su Amurka da Burtaniya suna karɓar bashi. Matsalar ba karɓar bashi ba, sai dai yadda ake amfani da kuɗin da aka karɓo. Dole ne a fuskanci gaskiya game da abin da za a iya ɗauka ba tare da karɓar bashi ba. Yayin da al'ummar musulmi ke shirye-shiryen sallar layya a duniya, Malamai sun bayyana falalar yin azumin Arfa. Na'ibin limamin masallacin Giginyu Sheikh Malam Lawal Adamu ne ya bayyana hakan gabanin ranar Arfa.
Kwanaki 10 na Zulhijja su ne ranaku mafiya martaba a cikin addinin Musulunci a kowace shekara, kamar yadda darare 10 na Ramadan suke na ƙarshe. To a cikin waɗannan kwana 10 na Zulhijja ɗin, ranar Arfa ita ce rana mafi martaba a cikin 10 ma. Don daga cikin falalar ranar shine su ma'aikata aikin hajji a wannan rana Allah yake gafarta musu gaba ɗaya. Mutum ya koma kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Nan kuma waɗanda ba su samu damar zuwa aikin hajji ba shine suke gabatar da azumi na ranar Arfa, wanda daga cikin azumomi na sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya azumci ranar Arfa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai masa kankarar zunubi na shekara 2. Za a kankare masa zunubi na shekara 2. Albarkacin azumin rana ɗaya ita ce wannan rana ta Arfa, kamar da su ma masu aikin hajji suna can su kuma Allah yana gafarta musu gaba ɗaya, mutum ya dawo ka yau waladatu umma, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To wannan ita ce babbar falala ta shi wannan azumi na ranar Arfa, wanda washe gari sai a tashi kuma da sallah. Allah ya sa mu dace.
To a daidai gabar da Najeriya ke fama da matsin rayuwa, malaman addinin Musulunci sun bayyana muhimmancin ibadar layya da kuma kan waɗanda ya kamata su yi yankan. Sallar yankan ta bana ta zo ne a wani yanayi da al'ummar ƙasar nan ke fama da tsadar rayuwa da kuma talauci. Lamarin da masana ke ganin cewa akwai yiwuwar a samu ƙarancin masu yankan a bana. Nura Hassan Bature na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ita dai ibadar layya ibada ce da asalinta ya samu tushe daga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da Allah ya umarce shi da yanka ɗansa Annabi Ismail. Amma daga bisani Allah ya sauya yaron da wani rago. Wannan ne ya zama asalinta a cikin addinin Musulunci. Gwani Abubakar Abdullahi Musa Huguma, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma, mun tuntuɓe shi ya kuma yi mana ƙarin haske akan layya da kuma abin da ya kamata musulmai su yi a lokacin layyar.
Dangane da abin da shafi ibada ta layya, ibada ce wadda take mai girma a addinin Musulunci. Cikin Alkur'ani Allah ya maɗaukaki sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wato ainihin ita wannan ibada ta layya. Yake cewa fasalli rabbika wanhar, ma'ana kai sallah ga Ubangiji kuma sannan ka soke dabba ka yanka ta wato ainihin domin gabatar da ibada ga Ubangiji maɗaukaki sarki. Hakanan ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi layya bi kafshaini aqranaini amlahain, ya yi wato ainihin layya da wato ainihin dabbobi ƙwaya biyu na wato ainihin raguna, afwan, raguna guda biyu, kafshain, raguna guda biyu waɗanda suke masu ƙahonhuna sosai, sannan kuma amlahain, farare masu kyan gani. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci da mai ibadar layya ya kamata ya lura da su shine ita wannan ibada ana yi ne saboda Allah, ba don nuna wa mutane ba, ba don jin cewa zan nuna cewa ina da kuɗi.
Gwani Abubakar Abdullahi Musa Huguma kenan, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.
Hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA a Najeriya ta kama wasu mutane biyu maniyata aikin hajji ɗauke da hodar Iblis a filin hawa da saukar jiragen sama na jihar Kano. Hukumar ce ta tabbatar da hakan a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, inda ta ce baya ga kama maniyatan, ta kama wasu ƙarin mutane biyu waɗanda su ne shugabannin gungun wata ƙungiya da ke safarar ƙwayoyin zuwa ƙasar Saudiyya. Hukumar ta ce tun da farko ta kama Ibrahim Umar Mustapha da Muhammad Siraj a filin Malam Aminu Kano a daidai lokacin da suke shirin shiga jirgin Habasha domin tafiya aikin hajji. Hukumar ta bayyana cewa kaman na zuwa ne biyo bayan bayanan sirri da ta samu jami'anta sun yi amfani da na'urar duba mutane, inda ta tabbatar mutanen da ake zargi na ɗauke da hodar Iblis ɗin, wanda kuma kowannensu ya ƙasar da ɗauri 45 na hodar Iblis, inda aka samu jimillar ɗauri 90 mai nauyin kilo 1.04. Masanin harkokin tsaro kuma mai fashin baki a Najeriya Awal Baladur Iya Ya bayyana dalilan da ke sawa ake zargin sojojin saman ƙasar nan ga waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wannan na zuwa ne biyu bayan harin kuskure da sojojin saman ƙasar nan suka kai a unguwar Mani da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, lamarin da ya sanadiyyar mutuwar mutane da dama.
Wato babban abin kunya ne ga yanda sojojin Najeriya suke kashe wato 'yan ba ruwana, wato jama'ar gari da kuma 'yan ƙungiyar sa kai wanda suke taimakon sojojin da sauran jami'an tsaro wajen gudanar da harkokin tsaro. Akwai hanyoyi daban-daban har guda shida wanda harkar tsaro ta tanada, wanda doka ta tanada, wanda ake amfani da su don a yi zooming, wato a zuƙo dajin gaba ɗaya, a yi amfani da abin da ake kira crime statistic da kuma crime location, wato ƙididdige na laifin da kuma inda 'yan ta'addan suke, don a gano su, a tantance inda 'yan ta'addan suke, a yi amfani da abin da ake kira credible intelligence, wato wajen gano inda 'yan ta'addan suke da kuma inda za a kai musu hari. Sannan akwai wato jirage daban-daban da ake amfani da su har guda kala shida wanda suke tantancewa kafin su kai harin. Sannan daga can control room, inda matatar tace bayanan sirri, wato ana faɗan inda 'yan ta'addan suke da kilomitar da inda suke da kuma wajen da ake tabbatar da suna nan kafin a kai hari. Ba haka ake kai hari kai tsaye ba, a'a, sai kafin a kai hari sai an tantance inda 'yan ta'addan suke, an tantance 'yan ta'addan ne, sannan a tantance da me za a kai musu hari da kuma wane ƙarfin wane bom za a yi a kai musu hari ko kuma da wace bindiga za a kai musu hari.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshinmu na intanet at muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X at muhasatbr. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Neja ya nemi aikin haɗin gwiwa da matatar man fetur ta Dangote domin haƙowa da kuma hada-hadar ɗanyen mai da aka gano a tekun Bida da ke jihar. Umar Bago ya bayyana aniyar gwamnatin tasa ne yayin wani jawabi da ya yi a bikin baje kolin kasuwanci da aka gudanar a Minna, babban birnin jihar. Wata kafar yada labarai ta rawaito cewa kamfanin na Dangote ne ya ɗauki nauyin bikin. Gwamnan ya ce albarkatun ɗanyen man da aka gano za su kasance ƙashin bayan ci gaban tattalin arzikin jihar. Rahotanni ya yi nuni da cewa wani bincike da aka gudanar a shekarar 2023 ne ya gano rijiyoyin mai 17 a jihar, inda aka kiyasta cewa za a iya kasuwancinsa na tsawon shekaru 70. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwa da kuma haɗarin mota da suka auku a Kano da Neja. Shugaban ya miƙa saƙon ta'aziyyar ne ta cikin wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. A cewarsa, rashin da aka samu sakamakon waɗannan bala'o'i na daga cikin abubuwan da ke jefa al'umma cikin damuwa da baƙin ciki. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar ranar Lahadi, Buhari ya bayyana cewa haɗuran da suka auku cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sun girgiza shi tare da dama daga cikin 'yan Najeriya da ma sauran mutane a duniya. Ambaliyar da ta afku a jihar Neja ta hallaka fiye da mutane 100 tare da rusa gidaje da dama da kuma raba dubban mutane da mahallansu, yayin da mutane kusan 22 suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin mota da ta faru a jihar Kano. To daga fagen wasanni kuma bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana.
Gwamnatin jihar Ogun ta bayar da Naira miliyan 31 ga iyalan waɗanda suka rasu akan hanyar su ta dawowa daga jihar bayan sun wakilci jihar Kano. A nan kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 3SC wato Sikiru Alimi ya karɓi kuɗi zunzurutu Naira miliyan 1.5 bayan da hukumar shirya gasar Premier Najeriya ta tilastawa ƙungiyar ta biya shi. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Marc-Andre ter Stegen ya bayyana rahotannin da ke cewa zai bar ƙungiyar bayan kammala wannan kaka. An bayyana mai horaswa Hansi Flick a matsayin gwarzon mai horaswa na kakar wasa ta bana a gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Hansi Flick dai shine ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ta lashe gasar Copa del Rey da gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Daga ƙasashen ƙetare kuma, hukumar Falasɗinawa ta sanar da cewa ɗaruruwan Yahudawa 'yan kama wuri zauna sun kutsa kai cikin masallacin Ƙudus da ke gabashin birnin Ƙudus domin murnar bikin Yahudawa ta Shavuot. Hukumar kula da waƙafi ta Musulunci a birnin Ƙudus ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce fiye da Yahudawa 'yan kama wuri zauna 500 ne suka shiga wannan wuri mai tsarki a rukuni-rukuni ƙarƙashin kariyar sojojin Isra'ila. Shaidun gani da idanu sun shaidawa manema labarai cewa mazauna haramtattun gidajen sun shiga wannan wuri mai cike da rikici ta ƙofar Almugaba da ke yammacin masallacin mai tsarki. A cewar kamfanin dillancin labarai na Falasɗinawa Wafa, ya kama guri wato 'yan kama guri zauna sun gudanar da wasu al'adun Talmudic masu tayar da hankali a kafofin masallacin domin murnar bikin ranar Shavuot. Masanin harkokin tsaro a Najeriya ya bayyana tasirin harin da sojojin Ukraine suka kai wa Rasha a ɓangaren ci gaba da tattaunawar sulhu da ake yi da wakilan ƙasashen biyu. Ambasada Ismail Ahmad ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da wakilinmu kan sabon harin bazata da sojojin Ukraine suka kai wa Rasha a yayin tattaunawar sulhu da ake yi da wakilan ɓangarorin biyu.
To wannan hari ko shakka babu ya yi muni ƙwarai da gaske, ta inda ya gigita ƙasar Rasha kuma ya ɗauke ta da mamaki. Domin a inda waɗannan jirage suke ba wai wuri ba ne wanda yake kusa da iyaka da ita ƙasar Ukraine. Kuma waɗannan jiragen suna ɗaya daga cikin jiragen da ƙasar Rasha take amfani da su ta kai hari. Kuma tana ɗaya daga cikin yana ɗaya suna ɗaya daga cikin jirage masu tsada a duniya wanda kowace ƙasa take da burin ta mallake su. Su ake kira strategic bombers, wato jirage ne waɗanda inda aka aike su nan za su je, kuma inda suka saita nan za su jefa a makaminsu. Tsakanin inda aka ajiye jiragen da inda Ukraine take kilomita aƙalla 7,000 ne. Saboda haka ya kai kamar daga Kano zuwa Lagos ka je ka dawo sau bakwai. Amma daga wannan wurin aka seta, aka ɗauki drone ya tafi har can kuma ya lalata ɗai-ɗai-ɗai guda 40. Ko shakka babu wannan hari ya yi muni kuma ya ɓata ma Rasha rai.
To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanin su da kuka ji tun da farko. Kun ji cewa fadar shugaban Najeriya ta ce cin bashi ya zama dole don ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Jam'iyyar PDP ta mayar da zazzafan martani ga jam'iyya mai mulki ta APC. Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta kama wasu maniyatan aikin hajji a jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare, ɗaruruwan Yahudawa 'yan kama guri zauna sun kusa kai cikin masallacin Ƙudus. Labaran kenan, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.